Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan tasha mai albarka da wannan makaranta ta mu, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. ‘Yan uwa, a mu ta haƙuri da juna. Wannan ibada da muka yi, Allah ya sa amsasshiya ce. Waɗanda suka ba da taimako da ta nan hanyar da ta wasu hanya da duk ko a gidanka ne kai taimako, Ubangiji Allah ya baka lada. Waɗanda suka yi ma Allah kuskure ko ganganci ko rashin sani ko wasu maganganu da za su lalata musu ladan ibada, sun sani ko ba su sani ba, Allah ka yi musu afuwa. Allah ka raba mu da sharrin duniya. To ƴan uwanmu, mun ƙara dawowa akan wannan karatu. Shi amfaninsa, wato muna fitar da shi ne ta hanyar ilimin hisabi. Kowane ɗan adam, ko ruwa ko sama ko ƙasa ko kudu ko arewa ko gabas ko yamma, duk abin da ka san an sa masa suna, to kuma ana laƙani da shi. Kai kanka sunanka yanzu in muka ga dama sai mu fitar da laƙani da sunan naka kuma mu yi yayi. Ba wai mu yi laƙani akan, a'a, adadin sunanka. Misali yanzu wannan ba an sa Haruna ba, to wannan ha babba ɗin nan muka ɗauke ta, za a iya yin laƙani da ita na kowanne irin ɓangare, amma akan abin da ya shafi nari. Haka wannan ra'un ɗin da ta ce ru ɗin, ita ma akwai laƙanin da za a iya yi da ita a ɓangaren ma'i kuma zai yi. Haka kuma wannan wawun ɗin akwai addu'ar da za a fitar da ita kai kanka kuma a baka ita ka yi, kuma za ta yi da izinin Allah, duk ita kuma wanda kake yi. Sannan kuma wannan nunun ɗin ita ma haka. Sai da haka kowanne harafi a jikin mutum, in dai ɗan musulmi ne, to harafi ne kuma sunan Allah ne, kuma suna ne wanda za a fitar da buƙata da shi. Don haka wannan suna na mai suna Haruna, akwai mecece wanda suka ɗauko ha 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 ne, duk dai sunan da ya fara da ha babba, Hamza kamar ha ƙarami ne. Akwai ra'un, akwai irin su Rabi'u, akwai irin su Rosi, akwai irin su Rusi, akwai irin su Rabe, akwai irin su Rahmatu, akwai irin su wawun ɗin nan, akwai irin su Walmu, na faɗa ta a baya. To akwai masu sunan ma ban sani ba, daga baya suka yi ta kira na. To shi wawun ɗin, ma'ana dai ana nufi wannan suna mutum mai harafin suna zai iya yin shi, kamar irin su Aliya ko duk dai abin da ya shafi nari. Akwai sunayen da yawa, tunda ba buga su muke muna ijiyewa ba, shi yasa wasu lokutan mukan ɗan tambihi ne saboda mu ji daɗin bada abubuwan. To amma in mun tashi ranar da za mu yi ne sai mu buga mu ga ga abin da ya dace, ga sunan da ya kamata a yi. To wannan suna na Haruna, mai wannan suna Allah ya maka baiwa, Allah ya maka ni'ima, Allah ya maka fahimta, kuma mutum ne kai mai taka tsantsan akan al'amura. Sannan mutum ne kai mai hangen nesa. Sannan mutum ne kai wanda kake da tunane-tunane. Sannan mutum ne kai wanda ba kullum kake yarda da wargi ba. To saboda haka Haruna ana yin wannan roƙon Allah, abin da muka fitar da shi ta hanyar Ismullahi al'azamu, akwai hanyoyi da muke bi ƙwara uku. Akwai 1,000 gata da 600 da ƙwara takwas, shine adadin wannan wuridi da za a yi ya Rahamanu. Wanda yake cikin masifa wacce ta shafi ciwon jiki, da wanda ya shafi ciwon aljihu, da wanda ya shafi rashin yadda za a yi a kyautata ma iyali babu, kana cikin kunci, to ka ɗauki wannan sunan Allah ga adadin kakka cika, amma kai sadaka da abin da ya fi rinjaye a sunan, shine turabi, kaman gyaɗa, kaman dankali, kaman walahan za ka iya yin sadaka da ita. Amma abin da ya sa muka fitar da sadakar wannan saboda wannan nunun ɗin shine, amma sadakan suna completely akwai sadakar da muke bada ta tun farko, muke cewa wanda ya kira mu ya ba mu sadaka za mu fitar mai da ita. To wannan dai ga sadakan shi. Sannan kuma roƙon Allah ga abin da ake yi, 1,600 da ƙwara takwas, ga sunan Allah da ake karanta wannan adadin. Sannan duk wanda ya yi da niyyar matsala uku ake: ciwon jiki ko rashin kuɗi ko kuma tasowar wata musiba wacce ba ka so ta zo ta rutsa da kai. To in Allah ya yarda, in dai ka yi wannan haruffan da na faɗa maka, ka roƙi Allah da wannan ya Rahamanu, ya Rahamanu, ya Rahamanu. To wannan bugun abin da muka cire kenan, kuma ya fi inganci saboda hanya biyu muke bi, sai mun tantance wanda muka ga ya fi ƙarfi. Ya Rahamanu. Ya Rahamanu, ya Rahamanu. Wani zai bada ya Rahamanu, wani ya Rahimu, gashi nan duk dai sunan da ya bada da shi muke ɗauka mai amfani. Saboda haka ya Rahamanu ne wannan, gashi ga adadin da za a yi. Allah Ubangiji, dukan waɗanda suka yi wannan addu'a, Allah ka cire su cikin ƙuncin rayuwa.
Allah ka ba su abin da suke so, kuma Allah ka sauwaƙa ma rayuwarsu aminci. To alhamdulillah, kun ji mu a karatunmu na gaba insha Allah.